Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, akwai yiwuwar jagoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, ya fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe idan Allah ya kai mu. Haka zalika, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Yan Diomande, shi ma akwai yiwuwar ya fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe idan Allah ya kai mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana dab da tura sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 70. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wanda take taka leda a gasar Saudi Pro League, ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Pedro Neto. Dan wasan idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Enzo Fernandez, har kawo yanzu ba a tura tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba akan ɗan wasa Enzo Fernandez. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Ferran Torres, ya rattaba hannu a yau tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Eh, tabbas jagoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, rahoto ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ya buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda za ta fafata a gobe idan Allah ya kai mu. Kuma akwai yiwuwar ya fara 'yan wasan zubin 11 farko wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata a gobe idan Allah ya kai mu. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na san kun yi missing na ƙwallon ɗan wasa Kylian Mbappe. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kowa na san ya yi missing na ƙwallon ɗan wasa Kylian Mbappe. To akwai yiwuwar ya fara a 'yan wasan zubin 11 farko a gobe idan Allah ya kai mu. Muna ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fatan nasara. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari ya gaba. Idan muka dawo kan sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Yan Diomande, rahoto ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar gobe ya fafata wasan shi na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi ma ana tsammanin zai fara 'yan wasan zubin 11 farko wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasanta a gobe idan Allah ya kai mu. Magana ta gaskiya, wannan ɗan wasan, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun ƙosa su ga wasan ɗan wasan nan. Magana ta gaskiya, in dai wannan ɗan wasan ne, za ku sha mamaki shi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ku dubi a filin training yadda yake wahalar da su ɗan wasa Arda Güler, su ɗan wasa Marc Cucurella. Za ku sha mamaki shi. Ni na gaya muku, za ku zo ku ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙara ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig kuɗi. Insha Allah, ku jira ku gani. Saboda haka kar ku kwantar da hankalinku, mun samu ɗan wasan gefen hagu mai kyau. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Tun bayan ɗan wasa Gareth Bale da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ba mu samu ɗan wasa kan mai kamar shi ba, amma ina tabbatar muku da cewa wannan ɗan wasan zai ba mu abin da muke so. Kuma na tabbatar muku da cewa idan season ya ƙare, wannan ɗan wasan zai haɗa ƙwallo da taimako sun fi guda 20 ko 15. Insha Allah, ina tabbatar muku da haka. Za ku ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kar ku tsaya wani shakku a Madrid ta je ta ɓata kuɗi. Ku bar 'yan adawa su yi maganar su. Idan su ba suna da uwar kuɗin su da za su je su za su siye shi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Saboda haka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ni Sale ina ce muku ku kwantar da hankalinku, wannan ɗan wasan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Rodri, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana shirye-shiryen miƙa sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasa Rodri, wanda kuɗin sakin ɗan wasan ya kai kimanin euro miliyan 70. Magana ta gaskiya, bari na magantu akan labarin na farko. Ina mutane na, kar ku ce mun wai kun gaji da labari nan. Kullum ba ran da ba za a tashi ba ban gani su da ɗan wasa Rodri so biyu so uku ba. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kuma ni aiki na ne duk wani labari in ɗauko in kawo muku. Ku yi haƙuri kawai. Ina tabbatar muku da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kammala ɗaukar ɗan wasa Rodri a cikin kwanaki masu zuwa. Sai sa ku yi haƙuri. Kullum inda kowane ɗan jarida idan ya tashi sai ya gani su da ɗan wasa Rodri so huɗu so biyar a rana. A'a, ana final stage, a'a, ana haka kawai ake ta yi. Sannan abu na biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi watsi da tayin nan, to ku fita harkar ɗan wasa Rodri. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ku jira shi a free agent. Tunda ba zaman su kuke ba, ku tura ɗaya an yi watsi da shi, ku tura biyu an yi watsi da shi. Idan suka yi watsi da na uku nan, ku fita harkar ɗan wasa Rodri, ku ƙyale shi ya zo muku a matsayin ɗan wasa kyauta a shekara ta 2027.
Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. So da wannan iskanci ne da rainin wayo ne. Ya za a tura muku miliyan 50 kun ki karɓa, 65 kun ki karɓa, 70 ma ku ce za ku yi watsi da shi. To wallahi ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ku fita harkan ɗan wasan nan, ku bar shi ya dawo free agent. Kuɗin ku ya huta, su kuma su shiga asara. Amma jikina na bani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya amincewa da wannan tayin. Saboda wannan na tabbatar da cewa shine tayin ƙarshe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dole za ta yi duba na tsanaki ta karɓa tayin nan. Saboda idan ta rasa shi, idan ta rasa tayin nan, to zai zo musu a free agent ne. Ina tabbatar muku da cewa dan wasa Rodri ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya riga da ya fita ran shi ne. Sun miƙa mishi sabon kwantiragi tun kan a buga World Cup, amma kuma kaga ya yi watsi da shi. Kun ga dole zai zo muku a free agent ne. Saboda haka ni mai ba ku shawara ne, ina gaya muku akan ko tatsi balle asi, kar ku kara akan euro miliyan 70 nan. Idan ba za su sayar muku ba, ku ƙyale su. Abin rainin wayo ne mana. Ni ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ne, amma abin yana ɓata min rai. Ya za a yi ku tura 60 suna watsi da shi kamar wani rainin wayo ne abin. Dan wasan da kwantiragin shekara ɗaya ya rage mishi ya tafi raunin ACL. Dan wasan da ba zai iya buga wasa 10 ba tare da rauni ba. Sai ku ce sam sai euro miliyan 80 da yake abun nan yana ɓata min rai. Saboda haka ba wai kuma dan na yi haka dan ci mutuncin ɗan wasa Rodri ba ne. Abun sun na Manchester City ne da iskanci a ciki. Kuma kun san gaskiya, amma ni dai ina ma ɗan wasa Rodri fatan idan ya dawo gasar La Liga kar yana samun rauni akai akai. Ni dai fatan da zan mishi, kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ku mishi fatan alheri, saboda idan kuka mishi fatan mara kyau, kar ya je faɗa akan ɗan wasan mu da muke ji da shi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Pedro Neto, rahoto ya tabbatar da cewa ya cimma yarjejeniyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kuma rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida ma duk ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Pedro Neto su shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 60. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun yi reaching agree, sun cimma yarjejeniya, tattaunawa yana ci gaba da gudana. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Enzo Fernandez, rahoto ya tabbatar da cewa har kawo yanzu ba ƙungiyoyin da suka mika tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasan tsakiyar ta, wato ɗan wasa Enzo Fernandez. Daman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida ma ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Enzo Fernandez idan suna matuƙar sha'awar shi, to kam ƙarfe 5 a ranar Juma'a na time na United Kingdom su tura tayi wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 120, yayin da ba ƙungiyoyin da ta tura tayi. Yanzu dai ɗan wasa Enzo Fernandez har yanzu ba miƙa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tayi ba har kawo yanzu. Magana ta gaskiya, na so ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kawo wannan ɗan wasan, amma abun bai yi ba. Dan wasa Enzo Fernandez, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka da kan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Ferran Torres. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sanar a hukumance akan ɗan wasa Ferran Torres ya rattaba mata hannu har na tsawon shekara ta 2031. Yanzu ɗan wasa Ferran Torres ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Magana ta gaskiya, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za ku yi missing da ɗan wasa Ferran Torres, domin in ya zo, idan ya zo wani one on one ya kashe muku, za ku ce da Ferran Torres ne a nan da ya zubar. Idan kun samu striker mai kyau, za ku ce da Ferran Torres ne ya zubar. Magana ta gaskiya, na ji daɗin komawar ɗan wasa Ferran Torres ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A jikina nake ji kamar ɗan wasa Ferran Torres zai goye riga mai namba 9 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, biyo bayan ɗan wasa Goncalo Ramos ya bar ƙungiyar. To kun ga riga mai namba 9 yana nan ajiye. Ina mutane na, idan wannan shine shigowanka na farko shafi na na Sale Mai Madrid a YouTube, to ina roƙonka da Allah da ka danna min alamar subscribing da alamar ƙararrawa da alamar liking, ka danna min domin samun labaran duniyan ƙwallon ƙafa ingantattu. Idan labarai ne, a rana ina sake labarai sama da huɗu a koda yaushe. To kar ka sake a baka labari, ka danna alamar subscribing. Duk kowanne labaran kowanne ƙungiya ina kawowa. Saboda haka kar ka sake a baka labari, ka danna ma alamar subscribing da alamar liking. Wannan shine. Allah ya samu dace, a huta lafiya mutane na.